Zan ce shine Ubangiji Allah mun gode ma. Ubangiji Allah mun gode maka saboda mun tashi dambe ba rauni ba komi, kuma ta riga ta zo, in ta zo ba ta da magana ma Allah shi ke da komai. Kuma na gode ma Allah subhanahu wataala ya sa aka yi damben nan lafiya aka tashi lafiya.
To, kayin kuro muna ta murna za ka kai labari, kuma sai me ya faru?
Ai abin Allah kenan. Ɗaki da duhu ce, ba a sa abin da za ta yawa ba.
To, wai gashi kai irin wannan dambe da kake yana ba mutane tsoro, kuma sai dai mun ga wani hayaki na ce a baya. Menene wannan sirrin?
A'a, kawai kai dai wannan a bar shi kawai. Abin maganan nan.
Amma ina kake samo irin wannan kwanci da zaratanci da kake nuna wajen fada?
Kawai zuciya ce, saboda ni ba matsawarta suka horo na ba. Ni horo na horon marasa tsoro ne. Sa Aliyu, sa Auta ɗan Bunza, sa Auta, su Inda, su waye, duk masu gidaje na ne. Kaga ko mu ba matsorata ba ne ba, don haka in ne tsoronci ai na ba arewa kunya.
To, Ilele ya ce ya buge ka, ya buge mai gidanka, in ma kana gani har gobe a sake.
A'a, ni dama roƙon Allah da nake haka take. Ni ina buƙata haka. Ko da an jima ya bani fansa daraja Annabi sai na kawo shi. Ko yau ma ne kawai Allah ne yadda ai ga rogo kawai.
To, akwai mutane da suke gani ganin ka a gura maɗa da kudawa ɗin su kansu yaran su Ilelen. Kana da sako ne a gare su?
A yau ai sun san kowa anni, sun san kowa ye. Da zama kaɗan na hana yaƙi ai da ba mu kai haka ba. Sun san ko ni waye.
To, yanzu ina aka dosa daga nan? Na ji ana za a yi ma ajo.
In Allah ya so ya ina gida, ina Katsina. Katsina zan koma.
Za ka je gida kenan?
Eh.
Kana je a can ɗin ma za ka iya ganin cewa can ɗin ma an ce akwai
Nan ma Allah ya ba mu sa'a, to ina ga can. Can ma muna neman ta, Allah kuma ya ba mu nasara.
To, wani sako kake da shi wa masoyanka?
Abin da zan ce wa masu gidaje na su ƙara haƙuri, ta riga ta zo ne ba ta da magani. Amma da Allah in na laifi ku yafe ni. Ku yafe ni da Allah. Ku yafe ni.